Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
A karan farko, manyan motoci ɗauke da kayayyakin da ake tsananin buƙata a zirin Gaza sun shiga yankin ta sabuwar gadar da Amurka ta gina. Ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Lebanon ta kai hari kan wani mazaunin soja a arewacin Isra'ila. Jami'an Amurka da na Nijar sun kammala tattaunawa mafi girma kan tsara yadda za a janye ɗaukacin dakarun Amurka daga ƙasar.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu matasa 44 da ake zargi da aikata mabambantan laifuka.
Ko wani abokina na zo kawai ya same ni, ya ce mu je nan mu dawo ga abun da dai. Na ce in mun je zan samu kuɗi, ya ce mai in mun je za mu zan samu. Muka je muka yi sane fikin pocket, muka ɗauki waya ɗaya sai muka sayar 6,000, sai muka raba 10,000 10,000.
To, Allah ya kyauta. Daga nan za mu kawo muku shirin Da Ɗan Gari, shirin da gidajen rediyon da ke kawance da sashen Hausa ke ɗaukan nauyin kawo muku. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Juma'a a karan farko manyan motoci ɗauke da kayayyaki da ake tsananin buƙata a zirin Gaza suka riƙa shiga yankin ta sabuwar gadar da Amurka ta gina a karan farko da ta kaucewa ƙawanyar da aka yi da hana bi ta kan iyaka da Isra'ilan ta yi da tsananin ba ta kashi da ake yi da ya haifar da cikas ga shigar da abinci da sauran ababen buƙata isa ga jama'a. Shigar da kayan shine aiki na farko da jami'an sojin Amurka suka kiyasta akalla manyan motoci 150 na iya shiga zirin Gaza ɗauke da kayayyaki a kowace rana, yayin da Isra'ila ke ci gaba da dirama birnin Rafa da ke kudanci, inda yaƙin da take yi da Hamas na tsawon watanni 7 ke ƙara haɓaka. To sai dai ƙungiyar bayar da agajin ta Amurka ta yi gargaɗin cewa ba a ɗauki hanyar da aka samar ɗin a matsayin makwafin hanyar shiga da kayayyaki ta ƙasa ba da za ta shigar da ɗaukakin abinci da ruwa da man fetur inda ake buƙata a Gaza. Kafin soma yaƙin dai, motoci makare da kaya sama da 500 ne ke shiga Gaza a kowace rana. A ranar Alhamis ne jami'an Amurka da nan Nijar suka kammala tattaunawa mafi girma kan tsara yadda za a janye dakarun Amurkan daga ƙasar. A ranakun Laraba da Alhamis ne mataimakin sakataren ayyuka na musamman na ma'aikatar tsaron Amurka da Lieutenant General Dagvin Anderson suka haɗu a birnin Yamai da jami'an gwamnatin Nijar ɗin da aka sani da CNSP. Wani jami'in Amurka da bai yarda a bayyana sunan shi ba da ya zanta da Muryar Amurka gabanin fitar da sanarwar gwamnati ya ce shugabannin Amurka da na Nijar sun amince da tsarin ficewar dakarun daga ƙasar a tsari na bi da bi da zarar an kintsa nan da 'yan watanni masu zuwa, bayan kasancewarsu a ƙasar tun sama da shekaru 10. Jami'in ya ƙara da cewa mahalarta zaman tattaunawar da aka yi sun tabbatar da samar da kariya ga jami'an Amurka da tantancewar diflomasiyya ga jiragen da za su yi jigilar janye dakarun. Jami'ai sun faɗa a yau Juma'a cewa a daren jiya Ukraine ta kaddamar da wani jerin harin jirage marasa matuƙi a kan Rasha da yankin Crimea da Rashin ta ƙwace da ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu da ya haɗa da wani ƙaramin yaro da cinna wuta akan wata watatar mai. Harin dai shine hari na sama mafi girma da Ukraine ɗin ta kai a cikin makonni, a daidai lokacin da dakaran Rasha ke ƙara nausawa a fagen daga, inda suka yi kamun ƙasa mafi girma cikin watanni 18, yayin da Kiev ke fama da ƙarancin ma'aikata da kayan aiki. Sojojin Rasha sun ce ko dai sun lalata ko kuma sun kame sama da jirage marasa matuƙi na sama da na ruwa mallakar Ukraine guda 100 a yankin kudancin ƙasar da yankin da Rasha ta ƙwace na Crimea da Bahar Aswad a cikin dare. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake damar da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan, rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutane 44 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, kama da kwacen wayoyin hannu zuwa ga fashi da makami. Kamar yadda waɗanda ake zargin suka bayyana a sashen Hausa a wannan rahoton da wakilin Ibrahim Mustapha ya haɗo mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu barayi kimanin 44 a Maiduguri da laifuka daban-daban da suka hada da kwacen waya, fasa shaguna, safaran ƙwayoyi da sauransu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Muhammad Lawan ya kafa wata runduna mai zaman kanta wajen shiga lungu-lungu da sako wajen kame barayi da ma masu safaran ƙwayoyi. A jawabinsa ga manema labarai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno ASP Naso Nahun Kenin ya ce rundunarsu ta yi nasarar kama barayi da sauran masu aikata laifuka daban-daban.
Rundunar 'yan sanda jihar Borno State a jagoranci shi kwamishina na 'yan sanda CP Muhammad Lawal, mun ɗau hanya na kama masu aikata laifi wanda ya shafe na sata, masu sace na handset, da kuma mun yi ƙoƙari mun yi raiding anguwane wanda muka samu cewa black spot ne wanda ake zama a taro a yi shaye-shaye da kuma a aikata laifi da bai kamata ba. A ƙarƙashin jagoranci shi kwamishina na 'yan sanda ya fitar da wani sabo operation wanda ake kira Operation Kan Bibi Furta, a yaren Kanuri yana nufi flush the criminal out. Mun yi nasara na kama masu aikata laifi, mun yi raiding, mun kama suspect wanda aka same su da su ƙwayoyi da kayan shaye-shaye.
Ya kara da cewa haka zalika sun kama barayi masu kwacen waya su 14.
Mun yi nasara na kama masu aikata laifi na sace-sace na waya da kuma ƙwace na kayayyaki ma mutane. Mun kama mutane 14 masu aikata wannan laifi.
Rundunar 'yan sandan ta buƙaci jama'a da su dinga ba su bayanai a duk lokacin da hakan ya faru wajen ɗaukan matakan gaggawa.
Kira muke ga jama'a, inda an samu wani laifi ko dai an samu wani activity da yake faruwa a anguwa da ba yarda da su, ko an gan baki da ba yarda da su, a yi ƙoƙari a kira mu 'yan sanda don saboda mu yi ƙoƙari.
Wasu da aka kama da ake zargi da laifin sace-sace sun shaida wa Muryan Amurka cewa suna buƙatar taimako wajen gwamnati domin su bar wannan hali da suke ciki.
Ko wani aboki na zo kawo ya same ni ya ce mu je nan mu dawo ga abun da dami. Na ce in mun je zan samu kuɗi, ya ce mai in mun je za mu zan samu. Sai muka je muka yi sane cikin pocket, muka ɗauki waya ɗaya sai muka sayar 6,000, sai muka raba 10,000 10,000. Daga baya sai aka biyo baya a sai an ga lamba na, sai aka zo gida. Aka kira mai gida na aka kama shi sai aka kawo ni. Eh, abin da muke wannan mu ma mun san ba ma aikata daidai. Sace sace da ɗauke ɗauke wannan duk ba rashin sana'a.
Ke na rasa uwa, na rasa uba, kuma ina da mata. Ina zama a Abuja da mata na. Sallah saura kwana 3 na zo nan, ko gidan hayan da zan zauna a ciki babu. Da na zauna gidan kawuna kuma na ga gidan ya matse, sai na yi shawara kawai gwanda in je in yi koda wannan aiki in samu gidan haya in kama mata gida. Kuma
Dalilin zama zuwa ire-iren irin wannan wajajen, matasa da yawa ya kasance suna da sana'a akan dalilin irin wannan abun.
Ai mana afuwa kawai a gyaro ta dan gaba, da yake maza ne mu, ba wanda ya san an jimansa bare goben sa. Dama ta rayuwa gai, ba wanda ya san an jimansa bai zai faru da shi bare goben sa. Kawai a taimaka su ke matasa. Ni ban kiya ba kowa sana'a ne wanda zai je taimaki kansa da kansa kawai yanzu zan mutumin kansa zuwa gaba wannan gefensa da yan uwansa da iyayensa.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Mustapha, Muryan Amurka daga Maiduguri.
To a gaida Ibrahim Mustapha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
A makon nan ne ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Lebanon ta kai hari kan wani mazaunin soji a arewacin Isra'ila da jirgi mara matuƙi da ya cilla makamai masu linzami guda biyu. Hezbollah ta riƙa harba makamai masu linzami akai-akai a sassan kan iyakar Lebanon da Isra'ila tun sama da watanni 7 da suka wuce. To amma da alamar harin na ranar Alhamis nan shine hari ta sama na farko da ta yi nasarar kaddamarwa a tsakanin sararin samaniyar Isra'ila. A 'yan makonnin baya-bayan nan ƙungiyar ta ƙara ƙaimi na kai hare-harenta akan Isra'ila, musamman tun bayan da Isra'ilan ta riƙa nausawa cikin birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Ƙungiyar ta riƙa nausawa cikin Isra'ila ta yin amfani da sabbi kuma manyan makamai. Mahaukaciyar guguwa mai tafe da tsawa da ruwa sama mai ƙarfi ta yi diran mikiya a yankin kudu maso gabashin birnin Texas ta nan Amurka a jiya Alhamis, karo na biyu a wannan wata na Mayu, inda akalla mutane huɗu suka rasa ransu. Guguwar mai tafe da ruwa da iska ta kuma balle tagogin dogayen gine-gine, ta karya itatuwa, ta kuma katse wutar lantarki ga gidaje da wurin sana'o'i sama da 900,000 a yankin Houston. Tun a jiya jami'ai suka buƙaci mazauna yankin da su ƙaurace mabin tituna, ganin cewa da dama daga cikin titunan ba za su biyu ba, kuma fitilu na kan titi na iya ɗaukar tsawon dare ba tare da haske ba. Magajin garin Houston John Whitmire ya faɗa cikin wani jawabi da ya yi a maraicen jiya cewa ma'aikatan ba da agajin gaggawa za su ci gaba da yin aiki ba dare ba rana har sai komai ya yi daidai.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka, a duk lokacin da ake so za a zuwa shafukanmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe 11 da minti 11 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Da ɗan gari. Shiri ne da sashen Hausa na Muryar Amurka ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidajen rediyon da muke hulɗa da su.
To, masu sauraronmu daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Muryar Amurka, barkanmu da sake saduwa wani sabon shirinmu na Da ɗan gari. A yau muna tare, wato muna wani gari mai ɗimbin tarihi da ke cikin yankin karamar hukumar Bwari a masarautar Bwari da ke yankin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma ina tare da uban ƙasa, wato mai gari na shi wannan gari da ake kira Dakwa. A ranka daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka da kuma matsayinka a wannan gari.
Sunana Dr. Alhaji Alhassan Musa Baba Cukuri, Sarkin Dakwa.
Na'am. Ranka daɗe, za mu so mu samu tarihin wannan gari naka.
Alhamdulillahi, Dakwa dai an samo shi ne a 1946 daga wani kakanmu mai suna Muhammadu Shagaya. Ya samo shi ne akan farauta da yake tafiya, yana cikin farauta sai ya zo ya samu wannan garin, ya zauna da iyalansa zuwa tsawon shekaru kaɗan, sai wani mai suna Muhammadu Mai Cibi ya zo ya same shi, sun ci gaba da zama jin daɗi da annashuwa a cikin wannan jeji, suna noma, suna kai wurare daban-daban, har gari Allah ya fara yi masa albarka. Ya zo wanda yana jagorancin garin tun wannan lokacin 1946, Allah ya mai tsawon rai zuwa 1958. Bayan rasuwarsa sai Muhammadu Mai Cibi, da yake wannan lokacin babu yara manya, ba shi da yara manya wanda suka kawo ƙarfi, to sai makocinsa mai suna Muhammadu Mai Cibi ya karɓi hannunsa ci gaba da rikon garin a wannan 58 zuwa yana ta tahiya da wannan dai shugabancin nashi. Alhamdulillahi, komai na tafiya normal, ba wani damuwa, ana nishaɗi da jin daɗi a wannan lokacin. Allah Ubangiji ya zo ya karɓi rayuwarsa lokacin jama'a sun fara halarta wannan wuraren. Allah ya karɓi rayuwarsa zuwa 1960, sai yaron Muhammadu Shagaya sai ya ci gaba ya karɓi wannan ragaman mulkin duba garin. Daga wannan 1960 ana tattafiya da shi wannan sunan shi Muhammadu Garkuwa, shine dan Shagaya wanda ya zo ya ci gaba da karɓan wannan mulkin garin. Ana ta tahiya, al'umma sun fara haɗuwa cikin gari a hankali, kabilai kamar 'yan uwa, gari ya fara fitowa a wannan lokacin. An fito daga jeji, a sai suka fito, kwalta ya zo ya tsaga zuwa cikin wannan jejin, ya yi daga Habuja a lokacin shine Suleja a yanzu. Daga Habuja zuwa Garki aka yi hanya wanda ya ratsa a zamanin wannan mai suna Muhammadu Ahmad Garkuwa. Sai ya kasance sun fito daga cikin jejin wanda yake hasalin ainihin garin Dakwa Kufai, sai suka dawo bakin hanya inda kusa da hanya yake domin samun hasken lamarin rayuwa a wannan zamani na 1960.
Yanzu inda muke ɗin nan yanzu, da ba nan ba ne Dakwa kenan?
Ainihin yana ciki ne, har yanzu yana nan, Kufan yana nan, amma yanzu ya riga ya haɗe Cikin dakon ne a bisa. Yanzu ya haɗe gaba ɗaya. Dama kamar a ce kwalta ne, sai aka shiga cikin daji kaɗan. To amma yanzu ya har riga ya mamaye gaba ɗaya. Yawa, in ba ka sani ba, ba za ka san wannan ne Kufai ba, domin ya zama har da benaye ne a yanzu a garin. A lokacin da ya yi ta mulkin, ana samun ci gaba, ƙabilai sun fara shigowa gari, ana ta zama ta kewa na jin daɗi, har ya yi tsawon rai daga 1960 zuwa 1988. Allah ya mai tsawon wannan lokaci, ya ci gaba. A daidai lokaci kuma sai shi.